Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. ‘Yan uwa, insha Allahu yau za mu koya muku yadda za ku kulle hotunanku da videos ɗinku daga akan wayarku, yadda ba wanda zai iya ganin su sai dai in kai ne ka nuna mai su zai buɗe su. Kafin sannan, muna roƙon wanda suka fara kallon mu a yau da su taimaka su danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa, ita da zarar mun ɗora bidiyo za ku gani. Mun gode. Farko dai kana buƙatar wani application da ake kiransa da suna Bolt, shine application ɗin da kake buƙata. Amma insha Allahu zan aje muku link na wannan application a description yadda ba zai ba ku wahalar ɗaukowa ba. To za mu shiga cikin application ɗin kamar haka. Gashi nan na danna shi application ɗin. Yawwa, wannan ita ce fuska ta farko kana shigowa cikin application ɗin. Gashi nan yana so a bashi umarni ya yi ayyuka daban-daban. Yawwa, gashi nan sai ka danna start. To a nan ne inda ake yin abun. Farko za ka zaɓi lambobin sirri da kake so ka yi amfani da su wajen kulle hotunanka. Misali, za ka sa 08091, wannan ita ce lambar ka ta sirri. To amma za ka ƙara maimaita ta kamar haka. Yawwa, to yanzu ka gama sawa. Yanzu ya buɗe maka kenan inda za ka iya shiga cikin wannan application. Yanzu ga mu a cikin wannan application. Gashi nan an sa maka photos, nan an sa video, nan an sa cloud backup. Nan cloud backup ɗin abinda ake yi da shi. Amma alaikum assalam. Kuke gani gashi nan akwai cloud backup. Shi wannan ana amfani da shi ne wajen saka email address ɗinka ka tura hotunan ka gabaki ɗaya da koda wayarka ta ɓata kana ƙara shiga za su dawo. Sannan kuma ana amfani da shi wannan cloud backup ɗin ka sa email ɗinka yadda koda ka manta password ɗin da ka saka za ka dawo da ita. Misali, to zan saka email ɗina a nan guda ɗaya, gashi haka, sai in danna next. Yawwa, gashi nan sun tura min da verification code wadda zan bi ta in yi verifying ɗin cewa wannan account ɗin nawa ne. Yawwa, to gashi nan abubuwan nan farko gashi alal misali ga pictures nan, gashi nan yadda kuke jin ƙara ma har message ɗin ya shigo wanda suka tura min email ɗina. Idan ina so in ɓoye hoto a nan, sai in zo nan in danna wannan plus sign ɗin. Gashi nan ya kawo mini wasu option guda uku na, sai in danna na sama kenan, ina nufin hoto. Gashi nan yana loading ɗin hotuna na nan gabaki ɗayansu na kan waya. To yanzu duk hoton da nake so in ɓoye a nan gurin kawai tattafa shi zan haka in mai good. In na mai wannan good ɗin, sai in dawo nan ƙas in danna wannan alama ta import, shikenan ka ɓoye hotuna. Misali, gashi nan ya ɓoye su. Wayannan gasu nan na dawo da su cikin nan gabaki ɗaya, wannan ƙwaya biyar ɗin da na ɗauka. Yanzu babu su a gallery gabaki ɗaya. Yawwa. Sai kuma nan inda aka sa bidiyo, gashi nan. Nan shi ma zan iya zuwa cikinsu in zaɓo duk bidiyon da nake so in ɓoye a nan in sa ta. Alal misali, ga wasu videos ɗina nan. Idan gabaki ɗayansu ne ma duk za su iya shiga, ya zama na ɓoye su. Misali, gashi nan wannan su ma bara in danna import wadda na zaɓi guda biyun nan. Gashi nan su ma sun dawo nan. Yanzu wannan babu su kwata-kwata a gallery, ba yadda za a yi mutum ya gan su. Na dawo da suna. Yawwa, wannan shine yadda ake ɓoye hoto da wannan application na Bolt. Mun gode, sai kuma wani lokacin inda za mu ƙara kawo muku wani sabon shirin. Muna roƙon ku da ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. Sannan ku ringa ba mu ƙarfin gwiwa ta amfani da danna mana like yadda za mu ringa jin daɗi wajen su burbuɗo muku videos. Mun gode.